Lokacin da ka tashi daga Najeriya zuwa wata ƙasa, ka yi abin da ake ce ma abin nan na Passport.
Passport.
Allah shiga wata malam, ba jidali ya kawo mu ba, ka fahimta. Kada mu zo mu ɓata lokacin mu akan abin da ba shi tara mu.
Alhamdulillah. Na'am, ci gaba.
To, ka yi passport. Idan muka shiga Alƙur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har ya zuwa minal jinnati wan nasu, ba inda Allah ya ce in ka tashi daga wannan kasai za ka shiga Nijar ai passport, ba inda Allah ya ce a Alƙur'ani. Amma kana yi, mutanen da suna yi, malam yaya, amma yi haƙuri don Allah, kai haƙuri.
Yawa, ina son in ji alaka inna ardi wasi'a da hoto. Ya kamata mu yi magana ta hankali ta abin da muke yi. Da Allah ya ce ya ibadiyal ladzina amanu, ya kuyi ba waɗanda suka imani, inna ardi wasi'atun, ƙasa Allah mai yarwa ce. Saboda haka kenan yanzu kana ƙara tabbatar mani wannan hadisi zamani kadai ma ya rusa shi. Wa hadha hadis daradahu zaman li ajli jawaz safar wal fulus wa ma ila dhalik min al harada wa sikafa. Kenan wannan hadisin zamani kadai ma ya rusa shi, ya karyata shi, saboda a aljihunka dole akwai kuɗi, hoto ne a jiki. Sannan akwai wannan passport da kake magana. Mu tunda dama Qur'ani bai hana mu ba, lafiya lau mai passport ɗin mu je inda muke so. Duk abin da ba na Allah ba ne kan aya masa zo zamani kadai ya rusa shi. Yanzu zamani kawai ga ya rusa wannan hadisin. Da haka dama wannan hadisin ba aya shi, ƙarya ne, Allah bai faɗi ba. Amma tun daga Sahihul Bukhari ne da Muslim suka faɗi, shi yasa nake so in gane, shin kai ma kamar yadda ba mu yadda ba, kai ma baka yadda da wannan hadisin ba? Dama dai aka dari ka ta. Yanzu wannan hadisin nake so in ji dan in gane halin da kake ciki yanzu. Kaga yanzu idan ka yarda da wannan tsinuwa da kake ciki, mu ci gaba da tattauna a cikin tsinuwa.
Allah shiga ta malam, kai da kanka ka ce wa Allah sa lil insani illa ma sa'a, ba abin da ke samun mutum sai abin da ya aikata ko?
Ba ni na faɗi ba, Allah ne ma faɗi.
Allah ya faɗa ko? Ni na ɗauki wannan hoton ko an ɗauka da umarni na?
Alhamdulillah, duka da umarnin ka aka yi shi. Tashin farko da za mu tattaunawa kace za a ɗauka a sakan intanet, na ce i. Sannan jiya kuma kace a tura ma, ka turo min hoto wanda za a tura maka, aka tura masa. Sannan kuma muka haɗu da kai magama da sauran duka na tura maka waɗannan. Don haka ka gamsu, kana so, ka yadda don ka same ni na tura maka. Don haka yanzu in uwar bari ka gani ka wasa, ka yadda cewa wannan hadisi ƙarya ne, shikenan in gane. Na san a matsayinka na dattijo, na tabbata ba za ka zo ka gilla ƙarya ba. Mun haɗu da kai magama da sauran, ka taho da waya, ka aro ma babba waya don ta buɗe wannan bidiyo na tura maka, ko sharri na yi maka tsakaninka da wanda ya halicce ka?
Allah shiga ta malam, ba kai man shari ba. Na zo ka tura mana hoto da audio, labari kenan ko? Na ɗauki wannan a matsayin shaida abinda muka yi da ku, an yi editing ko ba a yi editing ba. Kai da kanka na bugo ma waya, na ce abinda nake so na ga wannan bidiyo ɗin kahin zaman mu na biyu domin mu lura yaya ya fito, ya fito yadda aka danna ko an samu akasi. Mun yi wannan da kai. Amma a taƙaice yanzu ba wannan za mu abun nan ba, ba za mu yi magana akan wani hadisin ba, ba za mu karyata shi ba. Ni ban karyata wani hadisi ba, na yi imani da shi. Ko da an ɗauke ni hoto, yadda ya ce wanda aka ɗauki hoto inanne ne, wanda ya ɗauki hoton inanne ne. To a ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabiyu lima tuharimu, ai nan da mu tadda inda hadisin ma annabi ya hadisin can mun baro an ce hadisi gidan annabi Allah ya hana ku hadisin, aya bata takaita a nan ba. A je inda ma annabi ne ya hadisin ya shek, amma cikin ladabi da biya da tawali'u. A can inda aya ayyuhan nabiyu, annabi ma da ya hadisin, sai dai in ni ne mata mummuna fahimta, kaga yau sai ai mani gyara.
Yawa, to za mu shiga wurin dalla dalla, amma ni sai mun warware wannan magana. Shin yanzu wannan hadisin sai an tabbatar, sannan duk inda kake so za mu shiga. Idan yanzu wannan hadisi ka ƙaryata wannan hadisi ne shi yasa kai wannan, to kaga mun ya tabbata cewa kai ɗin nan baka aiki da hadisi, in giza mai kan turuwa ka zo yi. Baka aiki da hadisi ka ingiza mu, mu je mu yi aiki da shi mu ja bugu lahira. Tunda ka zo ranar ka ƙaryata mana akadari, yanzu kuma ga hadisi shi ma baka aiki da shi. Saboda haka kenan yanzu ma ranar nake ka zo kai mana ingiza mai kan turuwa. Don idan ka zalunce mu da mu da al'umma muka tura mu muka je muka kama yin abin da kai ma baka yi,